Na'am, mai gida.
Na gama shiryawa ta kamar yadda ke saba dai. A cigaba da haƙuri. Dan na san ke mace ce mai haƙuri. Duk yanayin ayyuka na kin sani, kuma babu abin da zan gaya miki. Yanayin ayyuka na kin sani, ba sai na ƙara gaya miki ba. Yanayi ne wanda na tafi bana dawowa, kwana 3 kawai kike samu a tattare da ni.
Gaskiya ne.
So kwana 3 nan a ci gaba da yin haƙuri da su don Allah. Kin ji ko?
Insha Allah. Kuma na gode da wannan yabon da kai ma, Allah ya saka da alkhairi. Ni da buri na guda ɗaya ne, ka kula min da kanka. Ka ga da kake sa ƙananan kayan nan kana fes, to wallahi wata in ta ganka sai ta gasa.
Halimatu Sadiya, yanzu akwai wata fuska da zan gani mai kyau da ta wuce wannan fuskar ƙwaya ɗaya? Ai wannan fuska ita kaɗai ce fuska wacce nake gani na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Don haka in na fita duk fuskar da zan kalla ba ta kai wannan daraja ba. Ke ma kin san ba ra'ayina ba ne haka.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ai haƙuri.
Ba damuwa.
A ci gaba da ibada kuma kamar yadda aka saba, na san ki wajen ƙoƙari wajen ibada. Kin ji ko?
Allah ya yarda, Ubangiji.
Zan koma In Allah da ran Friday as early as possible zan dawo.
Allah ya kai ka lafiya. To Ubangiji Allah ya kai mu.
A kula.
Insha Allah za a kula.
Mu je ki raka ni nan, na ma fitar da mota tana waje.
To mu je ta kama.
Halima! Halima! Ka ji yar wulakanci dalla, ana mata magana tana jin mutane dalla.
Ana miki magana da Allah kina mutane wani wulakanci da Allah. Kin bar mutane duk sun zo da yunwa su kawai kin basu. Ina abinci na?
Abincin ka yana kicin.
Shine tun ɗazu amma ana miki magana kina jin mutane?
Ki haƙuri Muktar, bacci nake ne.
Ai daman dole ki je ki bacci tunda gidan tsoho babu nan ku an samu AC da fanka dole ai bacci ai. Yi kike magana ai.
Ka ji da abin da yake faruwa. Wallahi idan Muktar yana cikin gidan nan ko kuma ya shigo, babu abin da yake yi. Ya shouting, ya yi zage-zage ta ihunsa, ya faɗi abin da ransa yake so. Sai na ga gaskiya ya kamata in same ka in gaya maka abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan. Tunda na san kai yayansa ne, to dole za ka faɗa masa ya ji.
Halimatu Sadiya, ki haƙuri, ki ci gaba da haƙuri. Abin ya bani mamaki. Shi Muktar ɗin ne da yake ɗin waƙoƙin irin waɗannan abubuwan?
Wallahi ni ma na ɗauka komai da wani abu ne ke damunsa ne sai na ga.
Shikenan. Na san matakin da zan ɗauka a kansa. Kar ki damu. Zan same shi, za mu zauna da shi. In ji me dalilin da ya sa yake yin haka. Idan aure ke so ya yi aurensa, ya zo ya kawo ya gaya min zai aure, ya aure matar da zai ke so, ga wurare nan da yawa sai in bashi waje ya zauna. Amma ina amfanin ya zo ya ringa takura miki haka?
Damuwa kai maka yi haƙuri da na faɗa maka.
Zan same shi, zan zauna da shi. Ya ishe ni abin da kake mun, ya ishe, ya ishe ni. Wai kai Muktar, duk waɗannan abubuwan da kake karanta nan ba a gaya min ne? Ana fa gaya mun. Ka san matsayin wannan abu nan? Wace ce wannan? Ka san dai mata ta ce. Ka san tana da iko da wannan gidan. Tana da iko da wannan gidan. Kai ko ƙanina ne. Na kawo ka nan gidan, ina ciyar da kai, ina shayar da kai, ina tufatar da kai. Ba don komai ba, don rufa maka asiri. To wa ke baka abin da kake ci? Ba ita ce ba? Wannan wulaƙanci ne da rashin mutunci. A ce kuma ka rasa wacce zaka maimakon ka kyautata mata, kullum sai ka rinka saba mata, kana mata abubuwan da ba su dace ba. Look, Muktar, it has come to a conclusion. Ya zo ƙarshe. Kar ka ƙara min irin wannan abu. In kuma ka ƙara, gaskiya ina mai tabbatar maka da cewa zan iya saba maka. Zan iya bata maka.
To ai ni a ƙarƙashin ka nake. Amma ni yanzu yaya ma kwata-kwata ni ai ban san abin da ne ba ne duk wannan abin da nake ji ana ni to ai ni ban san ma me ne ba kwata-kwata.
Dama ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba. Amma na gaya maka ne ka sani daga yau, wallahi in ta ƙara gaya min makamancin wannan abin da kai, wallahi sai ranka ya ɓaci. Wallahi sai ranka ya ɓaci a wannan gidan. Allah, wallahi.
Ka yi haƙuri, abin duk bai kai ga haka ba. Ni na faɗa maka ne, ba wai zan haɗa ka da ƙaninka ba ne ba, don Allah ka yi haƙuri ka bar zancen nan.
Ba wanki, ba wanki, ba wanki. Ki bashi, ƙanina ne, ina da dama a kansa, kuma dole in gaya masa abin da ya kamata, kuma dole ya umarni na, ko yana so ko baya so, ke kuma dole ya girmama ke baki mutuncin ki. Dan haka sai wannan shine dokata daga yau. Abubuwan da kake mata ka janye suka daina, kuma ka yi biyayya tare da ita, domin yaya ka ce. Ni take aure ba kai take aure ba. Lokacin da kai aure zaka iya zuwa kai ma ka ci naka gashan. Na gaya maka wannan.
Shikenan. Ayi haƙuri.
Ban da lalacewar zamani ma, ban da lalacewar zamani. Wannan rainin hankali ne. Ai ke a matsayin ma uwarki a gare shi. Dole ki yi umarninki, dole kuma duk abin da kika ce yayi da yayi. Amma ban ga dalilin da zaki zai ringa zuwa yana cusa miki bakin ciki kina ɓoye mun ba. Sai da kika abin yayi yana da mai ƙarfi sannan zaki ga mu.
Ai shi ma dan ba shi da auren ne. Da magidanci ne ai ba zai yi haka ba, kai haƙuri.
Daga yanzu in ya ƙara miki wani abu makamancin wannan, ki gaya mun, ni na san hukuncin da zan ɗauka wallahi a kansa.
Allah ya tabbatar da alkhairi, mu je in taka maka.
Raina ya ɓaci wallahi.
Mu je in taka maka.
Mun ji ciki tukuna, akwai abin da zan ɗauka.
Wai Bros, ka san me yake faruwa ne?
Sai ka faɗa.
Wai wannan matar yayan nawa saboda tsabagen rainin wayo, wai shine za ta je ta dinga gaya mar magana, tana ce min wai ina mata kaza, ina mata kaza, kawai ya kama ne dinga yi min faɗa.
Ka san abin da nake so da kai?
A'a.
Ka dakatar mata, daga nan sai ka ɗau mataki. Domin in baka yi haka ba, za ta iya sa wata rana ya kore ka a gidan mu.
Haka fa magana ka baka take ba. Yanzu tana zuwa tana sanan man da maganganu, tana gaya mar abubuwa, kaga wato kenan ya zo ya tsane ni ko koyi min wani abu ko dan abin da yake yafa min ya daina bani.
Abin da ya kamata ka yi kenan.
To zan mata abin da bata taba tunani a rayuwa ba. Yanda zuciyata ta yi zafi da ya min faɗa, to haka ita ma wallahi sai na kuntatan mata da zuciyarta wallahi. Dan ba zan ɗaga mata kafa ba wallahi.
Muktar, abin da yasa na ce maka mu dawo nan mu tsaya a baya. Ba na son abin da za mu tattauna da ni da kai Halima ta san ma me za mu tattauna. Ba na ba ne illa dan wasu abubuwa da suke faruwa, Muktar, tsakaninka da yayarka Halima. Tana kawo mun ƙorafi na saɓani da kuke samu idan na yi tafiya tsakaninka da ita. To, ka san shi rayuwa bayan da bata kasancewa. Harshe da haƙori ma ana samun saɓanin haka, ballantana Ya da ƙani. Shi sa na ce zan kira ka dan baka shawara akan do Allah. Yar uwarka ce, yayarka ce, kuma matarka ce tunda matata ce. Kai ƙanina ne, kai ƙanina ne. Ban da kowa a duniya nan da ya wuce kai. Duk abin da nake nema a duniya nan dan kai da ita ne. Sai yawancin ƴan uwanmu wanda suka danganci ɓangaren uba ko ɓangaren uwa. Dan Allah dan Annabi, in tana maka wani abu kai haƙuri. Idan ya kama ka gaya min ne, ka gaya min. In ta kama in haɗa ka kai da ita in zaunar da ku in muku nasiha ne, duk zan iya. Kaji?
Ba komai yaya, amma ni abin ma da yake faruwa, ni wallahi kwata-kwata wannan maganin kawai dai ta faɗa ne dai ko don tana so ko ta haɗa mu da kai ko ta min wani sharri, amma ni wallahi kwata-kwata ni wallahi ban san wani abu da nake mata ba, amma dai kawai tunda ta faɗa kawai.
A'a, a'a. Muktar, ba wai za ta haɗa mu da kai ba ne. San ba haka ba ne. Abu ne ta faɗa na tana so a sasanta tsakaninka da ita. So ni a tunanina ba wai don ta haɗa ku ba ne. Kar ka manta, yar uwarka ce, kai ɗan uwanta ne, kai ɗan uwana ne. So idan ban yi ƙoƙari na fahimci rayuwarku gabaki ɗaya na gyara muku yadda za ku zauna ba, ai haka da matsala. So dan Allah, ni ba wai wani abu ne ba. Kama share wannan magana da ka ɗauke ta ba komai ba ce. Ka ji ko?
Ba komai wallahi, ba komai.
So ka yi haƙuri.
Ba komai wallahi, ba.
To Allah, kar in ji wata magana ba.
Wallahi ba komai.
Yawwa.
Ba komai.
Haba Muktar. Haba Muktar, saboda Allah Muktar. A falo zaka dinga kunna hayaki. Har cikin ɗaki na ya hana ni bacci. Bai dace ba wallahi, yanzu idan yayanka ya zo ya same ka haka ba zai ji daɗi ba wallahi. Me yasa kake haka ne Muktar?
To uwata wanda kika kani duniya, sai ki zo ki kore ni daga cikin falon ko kuma ki min abin da kike so. Har kin kai yanzu ke ina zaune a cikin falon nan ki zo ki dinga min wata magana? To na ƙi na daina, yanzu ma na fara, in wannan ta ƙare ma wata zan tona, in wata ƙare wata zan ƙara tonawa.
A'a. Ni babu yanda zan yi da kai amma
To.
nan gidana ne.
Matar gidan.
Ko da ke bani da iko da shi. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka canza ka daina wa'annan abubuwan.
Aikin san da gidan kika zo akan ki aka ɗoro miki shi kika zo.
Allah ya baka haƙuri.
An taho daga ƙauye an yi kilin an ci mai.
Na ga ai garinmu ɗaya da ni da kai.
Aha.
To, wai dama wannan matan haka ta samu sake a gidan nan?
To ko bata taɓa yin wannan abin ba. Yau ma saboda ta ganki ta zo ne kin ga ta yi min abin da take so. To na rantse da girman Allah yanzu nan sabon shafi ma zan buɗe mata wallahi.
Kai ka ƙyale ta, tuni da ka saita ta? Ai kana da iko da gidan nan.
A karmashe fa ta zo ba. A karmashe fa ta zo duk kasusuwa fa a jikinta fa. Amma yanzu kin gani an samu biredi an shafa ma bota an ci, duk kasusuwa sun koma. Shine yanzu za ta dinga raina min hankali.
Gaskiya ya kamata ka buɗe mata rabin dictionary a cikin gidan nan.
A kai. Rabu da ita, da ni take magana, zan kukuya mata rashin kyauta wallahi.
Gaskiya ne.
Wallahi na gaya miki.
Ba ta kyauta.
Awa. Yanzu kin san me za mu yi? Magangara dan gunke tsin na ruwa nake son sha, magangara in sha ruwa. Rakani. Ai Allah.
Ina zuwa Muktar. Ya na ga ka shigo ba sallama.
Na ƙi ne sallamar. Idan gidanki ne ke kika gina shi. Na ƙi ne sallamar, ba zan ba. Kina fara yana min wayo fa. Saboda kin zo kin mallake gida, kin mallake mai gida, kina so ki dinga yin abubuwa san ranki. Na ƙi ne sallamar.
Muktar, daga tambaya, waye ɓata maka rai?
Ba zan sallamar ba. Saboda kin zo gida ana kunna AC, ana kunna fanka, kina yi, kina samun kuɗi kina tura gidan tsoho ko? Shi yasa dole ki haka yi. Na ƙi ne sallama, ki fidda ni ma.
Haba Muktar, me ya zafi haka da zaka gaya min baƙaƙen maganganu haka? Ka haɗa har da iyayena. Daga tambayanka na ce maka ka shigo ba sallama, wani ne ya ɓata maka rai? Laifi ne maka Muktar?
Kaɗan ma kika gani, na tsane ki. Duk abin da zaki ki.
Ka yi haƙuri.
Ni da ke duk wanda ya fasa, Allah ya tsine masa. Kin zo kin mallake gida kin zauna sai abin da kika yi niyya. So kike ki dinga tattara kuɗi kina kai gidan tsoho. Da haka kike? Ko haka kika zo? A rame. Kasusuwan ki kama irga, amma yanzu ki kalli jikinki. Ni da ke duk wanda ya raga wani Allah ya tsine mara.
My dear, kin san me ke faruwa? Na je na zauna na yi nazari. Na gane cewa in ba zama na yi na ɓullo ta wasu yanayi na canza wani sittin na rayuwa a cikin gidan ba, akwai matsala. Amma akwai wani shirye-shirye da nake. Duk wani hanya da zan bi na ga na ƙuntata mata, na kwanta jiya, na yi nazarin su kuma sun zo kaina.
Shi kenan, Allah ya tabbatar da alheri.
Abin da nake jira kawai kin san menene? Ina gama abin zan sanar da ke. Dole da ke za a yi lamarin.
Kenan.
Kin gane? Ina gamawa zan sanar miki. Amma fa idan na sanar miki abin ya yi kilikin, to duk fa abin da aka samu maja ce kin sani.
A tun yaushe ma wannan ba matsala.
Eh?
Ba matsala, ai ka kwana gidan sarki.
Yawwa, duk abin da aka samu wayar za ta haɗu. Yawwa, dan so nake waccan matar na rantse miki da Allah sai ta gane cewa shayi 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 ba ruwa ba ne. Kin gane? To ina gama saita lamarin zan sanar da ke. Idan na sanar da ke, ke kuma ki ɗora aiki. Saboda na san za ki da wasa ne. Allah.
Allah ya jawo mana nesa kusa.
Ai duk wanda ya kalle ki ya ga yanda kike. A fuska kawai a kalle ki an san cewa sai dai ba duwar zaki ba. A'a Allah wallahi.
Shi kenan.
Dan bani kwana biyu.
Ba har uku ma.
Zan yawwa zan sanar da ke.
Ka gane kiranka.
Allah ne.
Zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke a zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai. Na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Ga ɗanɗano mai daɗi ni ma ya sauka kan harshe na. Daɗin akwai zaƙi da yawa ɗanɗanon sana ɗiba na. Zama na jin daɗi da yawa sannu sai ya koma ƙauna. Ashe idan ba ke ni ba ni abin da mamaki na. Zan so a ganki da ni, ke ma ki yarda da ni. Ki bani sirri sai na riƙe miki ni na yi alkawari. Na kasa gane tambayar tawa kin ki amsawa. Da kin amince min na yarda da ke zan yi haskawa. Kina da kyau na gani da za a yi yabo a koɗawa. Ki yarda soyayya da ni da ke mun farawa. Na baki zaɓi na, na sa cikin raina. Da ni da ke kirke amanar mu kyayi alkawari.
Sirrin da ke raina nake so ni zan sanar maka ne. Ashe ana jin zafin so ƙwarai abin haka ne. Da kai kaɗai na aminta kalmar da zan gaya maka ne. Rashin ganin ka ya sa ni kuka a shekaran jiya ne. Na baka so ƙauna, kai ne muradina. Na saka raina na yarje maka ni na yi alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
Na damƙe soyayyar da nake miki zance nake yi. A can cikin raina na saka ki ba sauya yayi. Zan kare duk kimar ki na ce miki zafi da sanyi. Da ni da ke sai mun tafi tare ado na yayi. Kina cikin raina, ki damƙe sirrina. Idan kika yi haka na yarje miki sai na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai.
A zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Idan muna kallon juna sai na dinga ruɗewa. Na zo gare ka idan ka yarjanto sai na zaunawa. Ka tashi mi rawar mu a tare mu dinga takawa. Na baka dukka amanar kaina ka ƙara damƙewa. Na kai nake yayi, yaban ka ni zan yi. Ni na aminta da kai zan zauna ni na yi alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
Wallahi na aje saƙo a nan gurin, saƙon kuɗi a nan gurin kuma na zo ban gani ba. Ka gani lokacin da zaka fita?
A'a, ki ce kawai na aje kuɗi a nan gun ka kwashe min.
Wato zargi na ma kike da na kwashe miki kuɗi kenan. Ko?
Ba haka nake nufi ba, Muktar.